بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله، أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله، وسبحان الله، وسبحان الله وما أنا من المشركين.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yan uwa musulmai, kamar yadda muka saba zama a wannan masallaci na al-Imam Malik ibn Anas rahimahullah, wanda yake wannan unguwa ta Konkomawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Niger, domin karatun littafin Umdatul Ahkam min kalam Sayyid al-Anam, wallafar al-Imam al-Hafiz Abu Muhammad Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi rahimahullah. Wannan shine darasinmu na 68 a cikin wannan littafi. A yau za mu tashi sabon babi. Malai ce babu tashahhud, babin da za a yi bayani kan at-tashahhud, ma'ana tahiyya. Asalin kalmar at-tashahhud, asalin kalma ana nufin mutum ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Idan mutum ya gai wannan, sai a ce tashahada, yayi tashahhudi, ya furta kalmar shahada. Amma a wannan babi, abin da malamai suke nufi da babin at-tashahhud shine yin tahiya, shine mutum yayi tahiya. Ma'anar wannan, ita tahiyar ce malamai suka kalla, sai suka ɗauki wani abu daga cikinta suka yi mata suna da shi, kamar yadda irin wannan yana faruwa su da dama a cikin nassoshi na shari'a. A dubi wani abu daga cikin nassi, sai a yi ma wannan nassin suna da shi, kamar yadda za a ga wannan da dama a cikin surorin Alkur'ani mai girma, ta yadda za a ɗauki wata kalma daga cikin sura, sai a yi ma surar suna da ita. A ce Suratul Buruj saboda akwai was-sama'i zatil buruj. A ce Suratul Tariq saboda akwai kalmar was-sama'i wat-tariq. A ce Suratul Ghashiya saboda akwai hal ataka hadithul ghashiya, wa hakaza. Wannan shi ma malamai sun ɗauki kalmar shahadar da ke cikin tahiya ne, sai suka sanya ma tahiya ɗin nan suna da wannan kalma ɗin. Akwai wata magana da da dama mutane suke yaɗawa cewa tahiya asulin fara samun asulinta shine lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi mi'raji, ya je sama. Da ya zo a Sidratul Muntaha, ya yi sujada a can, a cikin tahiya, ma'ana a cikin sujada ɗin sai ya karanta tahiya. Wannan magana an gitta ma Allajnatu Da'ima ita, wanda suka ce wannan magana ɗin ba ta da asali. Saboda haka magana ce wadda ba ta da asali. Matsala ta gaba sai abin da ya shafi hukunci na tahiya. Shin tahiya wajibi ce ko kuma sunna ce? Wannan matsala malaman musulunci, musamman fuqaha da muhaddithun, an samu saɓani a tsakaninsu akan wannan matsala ne. Akwai malaman da suka lura da suka ce yanayin tahiya guda biyu ne. Ma'anar wannan shi ne, muna da tahiya, ko kuma mu ce Akwai sallah mai tahiya biyu, akwai sallar da tahiya guda gare ta. To shin duka tahiyoyin guda biyu dukkan su farillai ne, ko ko ɗaya daga cikinsu ita ce farilla? Wannan matsala ce wadda malamai suka yi saɓani a kanta. Jumhuri na malaman hadithi, fatawarsu da mazhabinsu shine yin tahiya wajiba ce, sawa'un cikin tahiya ta farko a cikin sallah mai tahiya biyu ko kuma tahiya ta biyu, sawa'un kayi sallah ce mai tahiya guda ko mai tahiya biyu, jumhurin malaman hadithi suna tahiya kan cewa wajiba ce. Kamar yadda jumhurin malaman fiqh abin da suke gudana a kai sukan ce tahiya ba wajibi ba ce. Daga cikinsu akwai Imam Malik rahimahullah da kuma da dama daga cikin malaman mazhabin shi, wanda wannan mas'ala wani ɓangare na bayanin ta zai zo a lokacin da za mu yi bayani kan waɗansu gaɓoɓi na hadisin da yake gabanmu, hadisi Abdullahi ibn Mas'ud. Malai ce an Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala: علمني رسول الله صلى الله عليه وسلم التشهد كفي بين كفيه كما يعلمني السورة من القرآن: التحيات لله والصلوات والطيبات، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وفي لفظ: إذا قعد أحدكم في الصلاة فليقل التحيات لله. الحديث وذكره. وفيه: فإنكم إذا فعلتم ذلك فقد سلمتم على كل عبد صالح في السماء والأرض. وفيه: فليتخير من المسألة ما شاء. Wannan shine hadisi da kuma lafuzan da malam ya kawo wanda suke da alaka da babi na tahiya. Malam ya ce an Abdullahi ibn Mas'ud, an karɓo daga Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu, Allah ya ƙara ma Abdullahi ibn Mas'ud yarda. Qala Abdullahi ibn Mas'ud yake cewa: allamani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam at-tashahhud. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya mini, ya karantar da ni, ya ilmantar da ni, ya sanar da ni tahiya. A lokacin da ya koya min tahiya, kaffi, tahin hannuna, baina kaffaihi, yana tsakanin tahin hannayen shi guda biyu. Ma'ana ya saka hannun shi a cikin hannayen Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan yanayi da wannan siffa Annabi ya koya mai tahiya sallallahu alaihi wasallam. Kama yu'allimuni surata min alquran, ya koya min tahiyar nan kamar yadda idan sura ta sauko yana karantar da ni, yadda yake koya min Qur'ani, yadda yake zaunar da ni ya karantar da ni sura cikin Qur'ani, haka ya koya mini yin tahiya. Yin tahiyar yadda ya koya mai ita, ya ce mishi: attahiyatu lillah, attahiyatu lillahi. Attahiyatu ɗin nan, malam ya ce jam'u tahiyyati, malam Salim kenan ya ce jam'i ne na tahiyya, na tahiyya. Asalin kalmar attahiyya shine gaisuwa. To attahiyyat, nau'ukan gaisuwa, lillahi, sun tabbata ga Allah. Yace attahiyyatu, abin da ake kira tahiyya, kullu qawlin aw fi'lin, duk wata magana ko wani aiki, dalin ala ta'zim, wanda yake nuna girmamawa, wannan shi ake kira tahiyya. Duk wata magana da zaka yi ko kuma wani aikin da zaka aikata wanda yake nuna girmamawa. Wallamu fi lillahi, lamun ɗin nan da a cikin lillahi, lil istihqaq, ta cancanta ce. Ma'ana kamar kana cewa attahiyatu, dukkan gaisuwa kyaukyawa ta tabbata ga Allah, ma'ana Allah ya cancanci wannan gaisuwa ne. Wal ma'ana anna kulla qawlin aw fi'lin dalin ala at-ta'zim fa inna Allah ahlul lahu. Ma'anar shine duk wata magana ko wani aiki wanda yake nuna girmamawa, To Allah madaukakin sarki shine wanda yake ahalin wannan. Wa mustahiqqun lahu haqiqa, shine wanda ya cancance shi a haƙiƙa, la ahada siwahu, ba wai wani shi ba. Wannan shine ma'anar at-tahiyyatu lillah. Na akwai kuskuren da galibi zaka ji mutanen mu ke, zaka yi mutane suna ce at-tahiyyatu lillahi. To wannan yana ganin kamar yadda Bahaushe ya saba aro kalma ce ta Hausa, ta kila ya aro ta, amma dai in tahiyya ce ta sauka daga Annabi manzo Allah, ba cewa yake at-tahiyyatu ba, at-tahiyyatu ko at-tahiyyatu, haka yake a yaren Larabci, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya furta. Was salawat, salawat ɗin nan jam'u salati, jam'i ne na kalmar as-salatu. Was salatu ibadatun ma'rufatun ma'lufa, sallah kuma ibada ce sananniya wadda mutane sun saba da ita. Farduha wa nafluha lillahi azza wa jalla, da farillarta ita sallah ne, da wadda ake yi ta nafila, dukkan su na Allah ne. Fa huwa almustahiqqu li an yusalla la, shine ubangijin da ya cancanta shi kadai idan mutum ya zo sallah ya mishi sallah. Wa tayyibatu, sannan kuma at-tayyibat, ya ce jam'u tayyiba, jam'i ne na kalma ta tayyiba, kyaukyawa. Wa hiya kullu ma taba, duk abin da ya kyautata ya zamanto mai kyau, min sifati, na sifa, aw qawli, ko wani aiki, aw fi'li, aw min aw qawlin, ko zance magana, aw fi'lin, ko wani aiki, fa huwa thabitun lillahi ta'ala, wannan ya tabbata ga Allah kenan. Fa inna Allah tayyibun, saboda Allah ubangiji ne kyaukyawa, wa sifatuhu wa kalimatuhu wa af'aluhu tayyiba, maganganun Allah da ayyukan Allah da siffofin Allah dukkan su kyaukyawa ne. Wala yaqbalu illa tayyib, baya karɓa sai abin da yake kyaukyawa. Assalamu alayka, aminci ya tabbata gare ka, ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, wa rahmatullah, haka rahamar Allah ta tabbata a gare ka, wa barakatuhu, da albarkatun Allah su tabbata a gare ka. Assalamu alaina, amincin Allah ya tabbata a kanmu, wa ala ibadillah, da kuma bayin Allah, as-salihina, nagari, su ma amincin Allah ya tabbata a gare su. Sannan ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ina shaidarwa, ina mai tabbatarwa cewa babu wanda ya cancanci a bauta mai da gaskiya illallah, sai dai Allah. Babu wanda ya cancanci a bauta mai da gaskiya illallah, sai dai Allah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu, kuma ina ba da shaidu, ina mai tabbatarwa cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama abduhu, bawa ne na Allah, ba ubangiji ba ne, ba abun bauta ba ne, bawa ne na Allah, wa rasuluhu, kuma manzon shi. Duk iya zikirinka da yabonka da madahin da za ka yi, ba za ka taɓa yabon Annabi da ya yi waɗannan sifofin guda biyu ba: Abdullahi wa rasuluhu, bawan Allah, manzon shi. Haka za ka ji Allah yana kiran su da waɗannan sifofi, yana kiran shi da waɗannan sifofi a cikin Qur'ani: Subhanallazi asra bi abdihi, alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi, ar-rasul kuma ya ayyuhar rasul. Haka za ka ji Allah yana kira Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin Alqur'ani. Amma yanzu da yake rudani ya yawa, kawai sai mutum ya zo ya zauna ya ce ya rubuta kasida ta Hausa ko ya rubuta kasida ta Larabci, wani ma da Turanci ko abin da ya kama da wannan, yana yabo Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wajen yabon sai ga yana kushe Annabi, saboda yana jingine waɗansu kalmomin da ba su dace a gaya ma Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kamar mutum ya ce Annabi dan gayu ne. Kaga yanzu a istilahin ya ga cewa na gayu ne, kalma ce wadda ta dace a gaya ma babban mutum mai daraja, mai kima? A wannan kalmar cancanci Annabi ba. Ko kuma mutum ya ce, wani lokaci zai ga kalmar da bata dace da Annabi ba ne, wani lokaci kuma zai ga kalmar da ya rage ma Annabi matsayi ne sallallahu alaihi wasallam. Kamar yanzu misali, a al'adance mutum ne ya riƙe matsayin minista kuma ya riƙe matsayin shugaba, sai ka zo kana yaban shi kace wallahi har minista ya yi. Yanzu nan rage mai daraja kai ko ɗaukaka shi kai? Rage mai daraja kai. To kawai sai mutum ya ce misali, sai ya ce yana yabon Annabi, sai ya ce Habibullah.
Masoyin Allah, wanda Allah yake so. To kaga martaba ta almahabba, annabi ya tsallake ta, saboda ya kai ya samu matsayin alkhulla, ya samu matsayin sudani, alkhalil. Yace fa inna Allah attakhadhani khalila kama attakhadha Ibrahima khalila. Allah ya riƙe na matsayin sudani, masoyi na ƙarshe, kamar yadda ya riƙe Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. To wani ma cikin wani yabon nashi, in ya ga wasu maganganu aka auna, za ka ga ya cancanci ma a datse mai kai, saboda ya yi maganganu na ridda, ya kai annabi matsayi na Allah. Kamar mutum ya ce saboda girmama annabi ya ce da duniya da lahira dun nashi ne. To mi kamar ma Allah? Wa fi lafzin, ya ce a wani lafazi, idza qa'ada ahadukum fi salah, idan ɗayan ku ya zauna a sallah. Annabi yana cewa sallallahu alaihi wasallam, idan ɗayan ku ya zauna a cikin sallah, falyaqul, to ya ce, attahiyatu lillah, har zuwa ƙarshe kenan. Wa zakarahu, shine ma'anar wa zakarahu, ya ambaci tahiyya din har ƙarshen ta. Wa fihi, a cikin hadisin akwai, annabi ya ce, fa innakum in fa'altum zalika, in ku kuka yi wannan tahiyya din, faqad sallamtu, to kun yi sallama, kun roƙi aminci, ala kulli abdin salih, ga duk wani bawa, akan duk wani bawa wanda yake nagari, fi sama'i, wanda yake sama, wal ardi, ko wanda yake ƙasa. Ma'ana in ka ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina, ibadullahi salihin ɗin nan da kai ma addu'ar amincin Allah ya tabbata gare su, duk wani bawan Allah da ke doron ƙasa wanda yake nagari, mutum ne ko aljini, ko bawan Allah da yake sama, mala'ika ne ko annabi, to ya shiga cikin wannan addu'a taka. Wa fihi, a cikin hadisi annabi yake cewa bayan mutum ya gama tahiyya din, falyatahayyar min almas'alati ma sha, sai mutum ya duba cikin addu'o'i wanne ne ya ga damar zaɓa daga cikinsu, sai ya zaɓi addu'a yayi wanda yake so. To wannan hadisi din al-Imam al-Bukhari rahimahullah ya rawaito shi cikin Kitabul Adhan, babu tashahhud fil akhirah, da kuma babu ma yatakhayyaru min ad-du'a ba'da at-tashahhud wa laysa biwajib, da kuma Kitabul Amali fi salah, da Kitabul Istizan, da Kitabud Da'awat, da Kitabut Tauhid. Wannan duka al-Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi din a cikin waɗannan kutub din a babuka daban-daban. Haka Imam Muslim ya rawaito a cikin Kitabus Sala, riwaya ta biyu, wanda malam ya ce wa fi lafzin idza qa'ada ahadukum fi salati falyaqul. Wannan riwaya din al-Imam Muslim ya rawaito ta a cikin Kitabus Sala. Haka Imam Bukhari ya rawaito ta, amma a rarrabe a cikin hadisai daban-daban. Amma Abdullahi ibn Mas'ud, wanda shine sahabin da ya rawaito wannan hadisi din, tarjuma shi ta gabata a gare mu a hadisan da suka wuce baya. Abin da ya sa malaika wannan hadisi a cikin wannan babi, dan ya nuna muna yaya ake yin tahiya, kuma a ina ne ake yin tahiya, gabar da ake yin tahiya a cikin sallah. Wannan na farko kenan. Sannan kuma sai yaya kaifiya ta tahiya din da kuma inda ake yin tahiya. Wannan shine maksudin da ya sa malam ya kawo wannan hadisi. Shi yasa a cikin hadisan kuma sai ya zaɓi hadisin Abdullahi ibn Mas'ud. Nau'ukan sigogi na tahiya da suka tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam suna da yawa. To amma sai malam ya zaɓi tahiya ta Abdullahi ibn Mas'ud ya kawo ta a cikin littafin shi. Saboda me? Saboda abubuwa guda biyu shi ma. Na farko, saboda hadisin ta muttafaqun alai, wanda shine sharaɗin shi. Na biyu, saboda mafi yawa daga cikin malamai suka ce dukkan tahiyoyin da suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan ta su inganci. Suka ce wannan ta su inganci, kamar yadda Imam Abu Hanifa da malaman da suke kan mazhabi ne, da irin su Imam Ahmad, da irin su Imam Thauri, da Ishaq ibn Rahuya, da su Abu Thawr, da jumhurin malamai sun tsaya akan cewa tahiyya mafi inganci ita ce wannan ta Abdullahi ibn Mas'ud, kamar yadda mutum ya koma al-Awsat Al-Muhalla zai ga bayanai akan wannan. To amma za mu ga al-Imam Malik a mazhabin shi, ina ganin kusan dukkan mu a nan, duk wanda ya karanta su qawaidi, tahiyyar da ka koyo ita ce mai azzakiyatu lillah, ko ba haka ba ne? To me yasa 'yan Malikiya suka zaɓi wannan tahiyya din, wanda ita wannan tahiyya za mu zo a kanta a sigogin da suka tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam? Al-Imam Malik abin da yasa ya zaɓi wannan tahiyya saboda abubuwa ne kamar haka. Abu na farko dai, tahiyar isnadinta isnadi ne safi, isnadinta ya inganta, saboda Imam Malik ya rawaito ta daga Ibn Shihab, daga Urwa ibn Zubair, daga Abdurrahman ibn Abd Alqari, yana cewa ya ji Umar dan Khattab radiyallahu anhu akan mimbari yana karantar da wannan tahiyya. Abu na farko, Imam Malik ya kalli wannan tahiya ne da huskoki guda uku. Huska ta farko, kasancewar wannan tahiya da Umar ya karantar da mutane ba ra'ayi bace na Umar. Kenan ta wannan huska tahiyar marfu'iya ce zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana tahiya ce daga Annabi. Abu na farko kenan. Abu na biyu da Imamu Malik ya kalla, Annabi ya ce: "Alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidina." Sai ya zamanto Umar ya zaɓi mai azzakiyatu, to sai ya zaɓi ta Umar dan ya zamanto ya yi aiki da sunnar Annabi kuma ya yi aiki da sunnati al-khulafa'ir rashidin. Abu na uku, Umar ya karantar da wannan tahiya ne kan mimbari. Tunda ya koyar da ita, sai ya zamanto sahabbai sun ji, da dama daga cikin sahabbai suna nan. Kenan sai ya zamanto sun ƙara ma tahiyar ƙarfi, sun yi ikirarinta. Sannan kuma sai ta zamanto ita ce tahiyar da ta yaɗu a lokacin Umar bin Al-Khattab tsakanin sahabbai da tabi'ai. Waɗannan abubuwa su ne Imam Malik ya kalla sai ya zaɓi wannan tahiyya. Ba wai ya kalli, bai kalli ta Abdullahi bin Mas'ud a matsayin ita ce mafi inganci a isnadi ko abin da ya kama da wannan. A waɗannan abubuwa ne da ya kalla: sunnar Annabi, sunnatul khulafa, kuma kasancewar kan mimbari ya gayyata ala mahdari shahaba, ala mahdarin min as-sahaba, sahabbai na nan, kuma sai ya zama ita ce ta yadu. Wannan shine abin da Imam Malik ya zaba, ya ainihin shi yasa ya zaɓi wannan tahiyya din da ta yadu a tsakaninmu. Da haka idan kai wannan tahiyya baka da wata matsala. Dan galibi akwai matsalolin da suka faru bayan da'awa ta sunna ta sake samun tajdidi a ƙasashen mu. Akwai abubuwan da mutanenmu da aka zo aka jaddada da'awa, to waɗansu ilmuka suka ƙara bayyana wanda a can da ba a san su ba. To ilmummuka na da waɗanda suke ingantattu, to Ahlus sunna waɗansu daga cikin sai su ɗauka al'ada ce ta 'yan gargajiya. Yanzu da an ji kana azzakiyatu lillahi, kawai sai mutum ya ce kai, wannan tahiyar mutanen da ce. Ga wannan ba haka ba, ba gaskiya ba. Kamar yadda kiran sallah mai tarji'i, mutanen muna ɗauka cewa kawai kiran sallah ne na 'yan gargajiya, da abin da ya kama da wanda muka taɓa bayani akan su dai a baya. To wannan dangance da abin da ya shahi wannan tahiyya din da malai ya kawo kenan. Sai ababen da ke cikin hadisi din na fiqh. Abu na farko, Abdullahi bin Mas'ud yana nuna mana cewa yana ɗaya daga cikin abin da ke nuna ƙarfin wannan hadisi na Abdullahi bin Mas'ud, kasancewa ba wai tahiyar ba, hatta hali wanda ya samu kanshi a ciki a lokacin da ake karantar da shi tahiya, har shi bai manta ba balle tahiyar. Malaman hadisi suka ce akwai ababen da lokacin da mutum yake riwaya in ya kawo su, wannan yana nuna ya hardace riwayar da kyau. Kamar mutum ya ce haddasani qa'iman, ko akhbarani ba'da dhuhr, ko kuma ba'da an akhbarani tabassama. Wani ya bani labarin hadisi kaza, bayan ya gama sai ya murmushi. Ko kuma a ya bani hadisin yana tsaye, ko ya bani hadisin bayan azhar. Kaga wannan duk yana nuna da lokacin da aka bashi hadisi din ko da halin da aka bashi hadisi din, hatta shi ya hardace, balle a zancen hadisin da shine maksudi din, ballantana hadisin da shine maksudi. Zai zo gare mu a Kitabul Hajj, lokacin da ɗaya daga cikin sahabbai zo zai ma wani daga cikin shugabanni umara zai musu wa'azi, ya ce bari in baka labarin wani hadisin da na yi shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama A hajjatu alwada, sannan kuma a fathu Makka, annabi ya gai kaza, na ji shi da kunne na, zuciyata ta haddace kaza da kaza da kaza, sannan sai bashi wannan hadisi. Sannan abu na biyu da muke samu cikin wannan hadisi da ya ce kama yu'allimuni surata min alquran, annabi ya koya mai tahiyya yadda yake karantar da su, yadda yake koya mai Qur'ani. Wannan sai ya nuna annabi sallallahu alaihi wasallama yana karantar da sahabbai sauran ibadu kamar yadda yake karantar da su alqur'ani. Ma'ana yadda yake zama ya karantar da su alqur'ani, ko ya hau mimbari idan aya ta sauko ya karantar da su aya, to haka wata ibada daga cikin ibadu yake koya musu ita. Sannan wannan yana nuna Abdullahi ibn Mas'ud tahiyar shi ya ji ta ne daga annabi kai tsaye, ba daga wani sahabi ba, daga annabi kai tsaye, daga annabi ya ji ta sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan wannan ya nuna Abdullahi ibn Mas'ud yana ɗaukar ilimi kai tsaye daga annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma ya nuna ga annabi ya koyi Qur'ani sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Abdullahi ibn Mas'ud annabi ya bashi shaidu sallallahu alaihi wasallam, yake cewa duk wanda yake so ya karanta alqur'ani ɗanyen shi da zahi zahin shi yadda Allah ya saukar da shi, to ya karanta shi a bisa kan ƙira'a ta Abdullahi ibn Mas'ud. Shi yasa ma lokacin da aka zo za a yi jami'in Qur'ani a lokacin Usman Ibn Affan, sai aka naɗa Zaidu ibn Thabit shine shugaban kwamiti mai rubuta, mai tara alqur'ani. Abdullahi ibn Mas'ud bai ji daɗin wannan ba. Yace Zaidu ibn Thabit din yaushe? Yace a lokacin da ni nake musulmi yana cikin tsotson kahiri. Mana shi uban da ya aihe shi ma bai zo duniya, mana baban da ya aihe shi ma bai musulunta ba, to shi din kuma bai ma zo duniya ba. A ce akwai mu sai a ce Zaid ibn Thabit ya wannan aiki, wanda da dama daga cikin sahabbai sun yi ma Abdullahi ibn Mas'ud inkarin wannan magana ne. Ilimi wani abu ne na daban, ko abin da ya kama da wannan. Shi yasa lokacin da aka zo za a tattara masahif, littattafai da aka rubuta Qur'ani, da a lokacin kowa yana rubuta Qur'ani gaban kanshi, sannan kowa yana yin ta'aliki a gehe gaban kanshi. Abdullahi Usman Ibn Affan sai ce a tattaro dukkan masahif ne. Sai Abdullahi ibn Mas'ud ya ce shi ba zai bayar da nashi ba, kuma ya ce ma ɗaliban shi na Kufa, ya ce kar kowa ya ba da nashi, kowa ya ɓoye shi, ku yi gululi. Asalin gululi ya yi haramun ne. To ya ce amma ku yi gululi na Ƙur'ani, wannan ya ishe ku daraja gobe kiyama. A ce wai ka yi yaudara, yaudara ka shine ka ɓoye Ƙur'ani. Ya ce da Allah ya ce wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawmal qiyama, za ka zo da gululin ka. Ya ce to ku yi gululin Ƙur'ani, sai ku zo da shi gaba Allah, ku ce kun ki ku bayar da naku. Wannan matsala ce dan adamtaka ce da ta faru tsakanin Abdullahi ibn Mas'ud da sauran sahabbai wanda suka yi mai inkari akan wannan, wanda wannan ba zai taɓa daraja shi ko la daraja ta sahabbai, sai dan adam dan adam ne, abu irin waɗannan suna iya faruwa tsakanin mutane. Almuhimmu ne Abdullahi ibn Mas'ud mutum ne mai daraja. Shi yasa wata rana ya miƙe yake cewa da ya babu wata aya a Qur'ani wanda bai san inda ta sauka ba, kuma bai san akan wanda ta sauka ba. Duk wanda aka yi ma tonan siriri cikin Qur'ani, Abdullahi ibn Mas'ud ya san shi. A lokacin da ayat ta sauka, ina ta sauka ya sani, fassarar ta ya sani. Yace da ya san duniya akwai wanda yi sanin tafsirin Qur'ani, kuma ya kai haura kumi ana isa wajen shi, ya ce to da ya je. Wannan shi ke nuna wannan lokacin ire-iren shi suna da wahala. A nan da ya ce assalamu alaika ayyuhan nabiyyu, kaga yanzu nan riwaya ce Abdullahi bin Mas'ud yake mana cewa abin da ya shi daga annabi kai tsaye, assalamu alaika ayyuhan nabiyyu. To haka sauran duk riwayan wannan hadisi ne. Amma Imam Bukhari rahimahullah a cikin kitabul istizan ɗin nan da ya kawo wannan riwaya ta wannan hadisi, bayan wannan sai ya kawo maganar Abdullahi ibn Mas'ud da yake cewa wa huwa baina zaharanaina. A lokacin da muke cewa assalamu alayka ɗin nan, annabi yana raye ne tare da mu sallallahu alaihi wasallam. Yace falamma qubida, lokacin da aka karɓi annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, kulna, sai muka ce assalamu ala nabi, sai muka dinga cewa assalamu ya'ni ala nabi. Kalmar ya'ni ɗin nan ala nabi, wani wasu malamai suka ce magana ce ta Imam Bukhari, amma Ibn Hajar ya yi tatabbu'in wannan matsala din Har ya tabbatar da cewa babu ko shakku sahabbai a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan magana ta tabbata ga Abdullahi bin Mas'ud cewa bayan rasuwar Annabi sun kasance suna cewa assalamu ala nabi a madadin assalamu alayka ayyuhan nabi. Shine Ibn Hajar yake cewa qad sahha bila rayb, wannan ya tabbata babu ko shakku. Yace wa qad wajadtu lahu mutabi'an qawiyyan, ya samu abin da zai ma wannan magana mutaba'a mai ƙarfi. Qala Abdurrazzaq, al-Imam Abdurrazzaq yana cewa cikin Musannaf, akhbarana Ibn Jurayj qala akhbarani Ata, ya ce Ibn Jurayj ya bashi labari, Ibn Jurayj ya ce Ata ya bashi labari, anna sahabata kanu yaquluna, sahabbai radiyallahu anhum sun kasance suna cewa wan nabi sallallahu alaihi wasallam hayyun, a lokacin Annabi yana da rai, sukan ce assalamu alayka ayyuhan nabi. Yace falamma mata, lokacin da Annabi ya rasu, qalu, sai suka ce assalamu ala nabi, suka ce assalamu ala nabi. Ibn Hajar ya ce wa hadha isnadun sahih, wannan ko isnadi ne ingantacce. Al-Imam Muhammad Nasiruddin al-Albani cikin Sifatu Sala, bayan ya koro wannan, ya ce wala budda an yakuna zalika bi tawfiqin minhu sallallahu alaihi wasallam. Yace babu ko makawa wannan maganar da Abdullahi ibn Mas'ud ya gai cewa bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam suna ce assalamu ala nabi, Albani ya ce wannan babu ko shakku sun yi haka ne da muwafaka da dacewa da yarda ta ne sallallahu alaihi wasallam. Yace wa yu'ayyiduhu, yana ƙara ma wannan ƙarfi, anna Aishata kanat tu'allimuhum at-tashahhuda, anna Aishata kadhalika kanat tu'allimuhum at-tashahhuda fi as-salah. Aisha ma haka aka samu tana karantar da mutane tahiyya. Ta in ta zo wajen assalamu alayka sai ta ce assalamu ala nabi. To da wannan ne waɗansu daga cikin malamai suka ce in ka zo tahiyya, in ka zo daidai assalamu alaika, tunda suka ce alaika ɗin nan khitabi ne, alaika kamar Annabi yana gaban ka ne kana ce assalamu alaika. To yanzu ya rasu, sai ka ce assalamu ala nabi, amincin Allah ya tabbata akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma wannan ra'ayin da dama daga cikin malamai ba su wafaka ba, ba su yi muwafaka ba. Suka ce na farko ba ijma'i ne na sahabbai ba, da sahabbai duka sun yi ijma'i to da wannan babu matsala. Suka ce saboda ababe kamar haka. Suka ce abu na farko, Umar bin Al-Khattab ta yadda yake koya wa mutane a zamanin shi, kaga bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan bayan rasuwar Abubakar, a zamanin shi akan mimbari in Umar ya hau a tahiyar shi wadda ya koya wa mutane cewa yake yi assalamu alaika ayyuhan nabiyyu. Muna fahimta? Da haka Umar bai yi muwafaka da su ba. Sannan Umar lokacin da ya karantar da wannan tahiya kan mimbari, sahabban da kenan sun yi mai muwafaka, ba su yi mai inkari ba. Kenan wannan sai nuna mas'alar ba ijma'i ba ne tsakanin ba ijma'i ba ne tsakanin sahabbai. Sannan kuma suka ce hatta shi Abdullahi ibn Mas'ud dukkan riwayoyin da ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam na tahiyya, abin da a cikin su shine assalamu alayka, ba assalamu ala nabi ba. Suka ce sannan me illar da yasa kuke ganin a ce assalamu ala nabi kada a ce assalamu alayka? Shine saboda Annabi bai gaban ka. To suka ce ai a lokacin Annabi ma ba duk duniya ba take tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana ai ba dukkan sahabbai suke Madina ba, akwai wanda suna wajen Madina, akwai wanda suna Makka, akwai wanda ma suna Habasha. In suna sallar kuma za su ce assalamu alaika. Da haka suka ce wannan ba illa ba ce dan ka ce assalamu alaika, saboda assalamu alaika ayyuhan nabiyyu khabar ne, jumla ce khabariya amma bi ma'anar du'a, kamar labari ne kake bayarwa amma da nihi na addu'a. Wannan idan ka karanta Sharhul Mumti' na Ibn al-Uthaymin rahimahullah zaka samu ƙarin bayani da yakan wannan mas'ala. Kuma Allajnatu Da'ima su ma akan wannan suke cewa kawai ka ce assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, kamar da ya zo cikin riwayat ne, tunda ba an samu ijma'i ba ne na ainihin sahabbai. Ala kulli hal mas'alar akwai ruwa a ciki. In ga wani ya ce yana cewa assalamu alayka, kada kai mai inkari. In ga wani ya ce assalamu ala nabi, Kada kai mai inkari. Dan wani lokaci abin da ke kawo rikici tsakanin mutane shi ka riƙe wani kauli ka koma gefe baka san akwai akasin shi ba, to sai a yi ta rikici. Wani lokaci har ta kai ga matsayin wannan ya ce wannan dan bid'a ne, har ta kai ga wani ma ya baka shankati ce gaba da an kore ka musuluncin ma ka yi ta. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Anan kaga assalamu alaina kanka ne kake ma addu'a, sannan wa ala ibadillahi salihin. A cikin wannan waɗansu malamai suka ce za mu samu ladabin in mutum ya zo addu'a ya fara yi ma kanshi sannan ya kawo wani. Annaba ma sun yi wannan. Rabbi ghfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Wa kenan? Wannan annabi wannan addu'a? Ha? Ban ji ba.
Annabi Ibrahim.
Al-imam anta lasta fihi, anta tahfazuhu walhamdulillah. Wa aida?
Ibrahim.
A wace sura?
Alayhi salam.
Alayhi salam.
Bakara.
Bakara. Alan kayi zurfi ƙwarai. A wace sura? Ha? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wala hawla wala quwwata illa billah. Suratu Nuh. Mi tace suratu Nuh din? A'a, daidai addu'a. Ka shawo ayar da ke nuhi. Cewa na rabbi ghafirli wa liwalidayya walil mu'minina yawma yaqumul hisab. Wannan akwai da suratu Nuh? To a cikin Nuh akwai takdimu shi ma a cikin addu'a din. Me annabi Nuh ya ce a suratu Nuh? Rabbi ghfirli wa liwalidayya wa liman dakhala baytiya mu'minan walil mu'minina wal mu'minat. Wannan kaga shi ma yayi takdimin kanshi ka hanyar takdimin al mu'mini da walidayhi din shi. To a waccan na Annabi Ibrahim ne haka ne. To amma kuma surar ta gagara. Ha? A ba haka landa ce ba ka maka. Suratu Ibrahim ko? A suratu Ibrahim. To da haka suka ce ladabi ne ka gabatar da kanka a cikin addu'a ka ka gabatar da wanda duka ba wannan ba duka malamai suka sallama. An saba samu Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi ma wadansu addu'a bai masa kan shi ba. Kamar Allahumma salli ala ali Abi Aufa. Kaga nan ya musu addu'a bai sa kan shi ba. Sannan wa ala ibadillahi as-salihin. Ibadillah kaga al-ibad jam'i ne na me? Al-abd. Anan suka ce al-jam'u al-mudaf yufidu al-umum. Kalma in jam'i shi aka yi idafarta to tana fa'idantar da umumi. Shi yasa a riwayar sai Annabi ya ce me? A ya ce wa fihi a cikin hadisi fa idza fa'altum dhalika faqad sallamtum ala kulli abdin salih. Saboda lafazi ne na jam'i wanda aka yi idafa, kamar yadda al-mufrad shi ma aka yi idafa shi yufid al-jam'. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, wa in ta'uddu ni'amallahi, saboda mufrad ne wanda aka yi idafa. Yace wa fi lafzin idza qa'ada ahadukum, ko kuma kayan wannan tahiyya din, nau'ukan tahiyyan nan da tahiyya ta farko da tahiyya ta biyu dukkan su ne za ka yi. Ba a keɓance wata tahiyya a ce wannan tahiyya ita ce ake yi tahiyya ta farko ba a yin ta cikin ta biyu, ko wannan siga ba a yin ta a cikin ta biyu, a cikin ta farko ake yin ta. Wannan kusan kamar yadda Ibn Hajar yake cewa shibu ijma'i, kusan malamai sun yi ijma'i akan wannan, in banda abin da al-Imam Zuhri ya rawaito daga Salim ibn Abdullah daga Abdullah Ibn Umar cewa yana cire wani abu daga cikin tahiyya. Idan ban manta ba, assalamu alayka ni ayyuhan nabi wa rahmatullah, tahiyya ta farko yana cire wannan. To sai dai wannan abu ne wanda hatta Imam Zuhri da ya rawaito wannan bai yi muwafaka da Abdullah Ibn Umar ba kan shi. Wadih? Tayyib. Yace idza qa'ada ahadukum fi salah, idan ɗayan ku ya zauna a cikin sallah, falyaqul, mutun ya ce at-tahiyya, qa'ada idan ya zauna. Yanzu kaga zahirin wannan lafazin me yake nuna? Duk inda ka zauna cikin sallah za ka yi tahiyya. Tsakanin sujada biyu ba akwai zama ba, za a yi tahiyya.
In kai jilsatul istiraha, ai shi ma zama ne, za ka yi tahiya. To in wani zai ce ma kawai an ce idza qa'ada, zahiriya kawai an ce idan ka zauna, da haka shi zai tahiya, da mi za mu iya bashi amsa?
Da sauran ruwayat.
Kamar wacce kenan?
Kamar sauran ruwayat ɗin da suka zo.
Eh, na yarda ka ce sauran riwaya, shi da nace kamar wace. Tun da yanzu misali a babin musu ne, ka ce min riwaya, da nace a wace riwaya? Ha? Idan ba ku manta ba, akwai riwaya da ta wuce gare mu, wa kana yaqulu fi kulli rak'atayn tahiyya, a cikin kowace raka'a biyu yana faɗar tahiyya. Da haka wannan riwayar tana da cikin riwayar da ke nuna sai in an zauna bayan raka'a ta biyu sannan za a yi tahiyya. Kinan ba ka yi raka'a biyu ba za ka yi tahiyya. Allahumma sai in ka bi liman sallah ne, wanda bin liman din ya hukunta maka dole ka zauna kai tahiyya inda ba a zama. Kamar ka zo a raka'a ta biyu, haka kai raka'a kace ta farko, liman ya zauna ya yi tahiyya, za ka zauna saboda nan kana bin liman ne. Amma asuli in mutum ya yi raka'a biyu yake yin tahiyya, ko kuma in ya yi raka'a uku a lokacin da yake witiri, ko kuma a lokacin da yake sallah ta magariba, ko kuma wuraren da dai shari'a ta nuna ya tahiyya a lokacin da kake raka'a sallah mai zama biyu dai a taƙaice, ko sallah mai zama ɗaya, ko sallah mai zama biyu. Ya ce fali ya ƙul, to mutum ya ce. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilan malaman suka ce tahiyya wajibi ce. Suka ce saboda annabi ya ce fali ya ƙul, mutum ya ce, nan umarni ne. Suka ce ka'idar umarni kuma lil wujub, mutum ya ce wajibi. Mutum asali umarni yana zuwa ne da ana ɗaukar shi ne kan wajibi, sai wani dalili ya tada shi daga wajibi zuwa mustahabbanci. Suka ce saboda me? Idan muka dubi menene ma asalin abin da ya ka tahiyya, asalin abin da ya sa annabi ya shar'anta a yi tahiyya, ya tabbata Bukhari da Muslim, Abdullahi ibn Mas'ud yake cewa kunna idza sallaina khalfan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, mun kasance idan muna sallah bayan annabi sallallahu alaihi wasallam muna cewa assalamu ala Jibril wa Mika'il. Sai su ce assalamu ala Jibril, aminci Allah ya tabbata kan mala'ika Jibrila, wa Mika'il, sannan aminci Allah ya tabbata kan Mika'il, eh, aminci Allah ya tabbata akan Mika'il. Sannan assalamu ala fulan wa fulan, sai ka ce aminci Allah ya tabbata kan wane da wane. A wata riwaya sukan ce assalamu ala Allah, amincin Allah ya tabbata ga Allah. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la taqulu assalamu ala Allah, kada ku ce assalamu ala Allah, fa inna Allah huwa assalam. Haka yake a cikin wata riwaya, Allah shine assalamu, aminci. To ɗaya daga cikin riwayoyin a ciki sai annabi ya ce in za ku yi tahiya faqulu, sai ku ce. Suka ce kaga wannan ma babi ne na umarni. Da haka babi na umarni shi ma wannan nassi ne da ke nuna annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni a yi tahiyya. Suka ce wannan dalili da biyu kenan. Suka ce dalili na uku, annabi ya dawwama akan yin tahiyya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dawwama akan yin tahiyya. To amma malaman da suka ce tahiyya ba wajibi ba ce, kamar su Imamu Malik, suka ce na daga cikin abin da ke nuna tahiyya ba farilla ba ce. A yi mun karanta da ku a baya a babin sujudu sahu, idan ba ku manta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taɓa yin raka'a biyu, da ya raka'a biyu maimakon ya zauna ya yi tahiya sai bai zauna ba, sai ya miƙe. Da ya yi da sallah sai ya yi sujada. Tayyib. Su Imam Malik suka ce inda tahiya farilla ce, da sujada ba ta gyara maka ita kadai ba tare da ka kawo ta ba. Suka ce yanzu in kamanta sujada ko kamanta ruku'i, kabli ko ba'adi na ɗauke mashi? Suka ce ba zai ɗauke ba. Suka ce kenan wannan na nuna tahiya inda rukuni ce, to da annabi sallallahu alaihi wasallama ba zai ainihin yi mata sujada kadai ba ba tare da ya kawo ta ba dole. Dan asali ai da ya miƙe ma kawai ci gaba yi. Har daga nan malamai su ɗauki ka'idar cewa in ka manta tahiya da ka miƙe kawai ka zarce, kada ka dawo. Muna fahimta? Tayyib. Waɗannan malaman suka ce wajibi, suka ce Imam Malik ai wannan maganar ma ke ƙara nuna tahiyar wajibi ce.
Suka ce saboda inda ba wajibi ba ce, da ba zai gyara sallah saboda ita ba. Muna fahimta? Imam Malik ya ce a wajen ku sallah in ba wajibi ba, in mutum ba wajibi ba, ba zai kabli ba ko ba'adi. Muna fahimta? Kamar in ba wajibi ka bari cikin sallah, ba a kabli ko ba'adi. Kuna fahimtar maganar Malik? Kamar da suka ce tun da ya yi kabli, to wannan ya nuna yin tahiya wajibi ce kenan. Shi kuma ya ce to kenan in kun ce ka'ida shine duk abin da annabi ya yi ma kabli ko ba'adi ya zamanto wajibi, kenan a wajen ku duk abin da ka bari cikin sallah in ba wajibi ne, kenan ba za a yi mai kabli ba. Muna fahimta? To ga mutum yana barin sunna biyu, kamar da yake a mazhabin Malikiya, in ka bar sunna biyu za ka yi sujada. Bal ko da sunna ɗaya mai ƙarfi mutum ya bari, a wajen Imam Malik mutum za yi mata sujada. Ala kulli hal, wannan matsala ce wadda dai malamai suka ƙara ma iya. Babu ko shakku maganar Imam Malik tana da ƙarfi sosan gaske. Maganar Imam Malik rahimahullah tana da ƙarfi sosan gaske. Yace fa innakum idza fa'altum dhalika faqad sallaytum ala kulli 'abdin salihin fis sama'i wal ard. Wa fihi, a cikin hadisi annabi sai ya ce falyatakhayyar. To kuma bayan tahiyya sai mutum ya zaɓi minal mas'alati, daga cikin addu'o'i, ma sha'a, abin da ya ga dama. A nan al-Imam Bukhari rahimahullah ya ce falyatakhayyar din na ai umarni ne, wadih. To ana amma Imam Bukhari sai ya kafa babi a cikin Sahih Bukhari, sai ya ce babu tashahhudi fil akhirah, afwan, ya ce babu ma ya takhayyaru min ad-du'a ba'da at-tashahhud, babin da zai karantar da mu abin da mutum zai zaba na addu'o'i bayan tahiya. Sai ya ce wa laysa biwajibi, amma kuma ba wajibi ba ne. Ma'ana yin addu'a bayan tahiya ba wajibi ba ne. Haka Imamu Al-Bukhari ya fahimci wannan hadisi ne. Ibnu Hajar rahimahullah a cikin Fathul Bari, lokacin da ya zo yana sharhin wannan gaba, ya ce waɗansu daga cikin malamai ma sun nakalto ijma'i cewa ba wajibi, duk da yake ya kama ganin waɗansu malamai wanda ke nuna cewa akwai malaman da suka tayi akan cewa wajibi ne, amma mafi yawa daga cikin malamai, ko mu ce da dama daga cikin malamai, sun tayi kan cewa wannan umarnin ba wajibi ba ne. Suka ce da akwai nau'ukan umarni da yake zuwa a shari'a wanda ba wajibi ba ne. Yanzu misali da Allah ya ce fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi. In aka yi da sallar Juma'a, dole ne ka je kasuwa? To amma kuma Allah ya ce fantashiru fil ard, ku je ku yaɗu bayan ƙasa. Wani sai kawai sai ya ce al'amru lil wujub, da haka dole in ka gama Juma'a ba gida za ka yi ba, sai dai kai kasuwa. Da haka ba kowane umarni ba ne, nau'ukan umarnin suna da yawa. Wanda suka yi karatun usulul fiqhi sun san wannan. Haka wannan hadisi yana ɗaya daga cikin abin da malamai suke tattauna wanda yake da alaka da tahiyya. Suka ce ita tahiyya, abin da sunna ta karantar shine ba a yin ta a bayyane. Mutum ba za ka zo ka zana kana attahiyatu lillahi wa salawatu, la, za ka yi tahiyya ne a ɓoye. Wannan shine abin da sunna ta tabbatar, kuma bil ijma', da ijma'in malamai, ba a bayyanar da tahiyya. Sannan kuma addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ya zaɓi addu'ar da zai, ana akwai matsaloli kamar haka. Matsala ta farko, suka ce wannan addu'ar za ka yi ta ne bayan ka yi tahiyya, ka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Muna fahimta? Dan akwai hadisi wanda Annabi ya nuna sallallahu alaihi wasallama za ka yi tahiyya ne, sannan ka yi salatu al-ibrahimiyya, sannan sai ka yi addu'a. Da haka kuma Abdullahi ibn Mas'ud da kanshi an rawaito daga cikin maganar shi yana ganin cewa haka ne mutum zai yi. To da haka wannan mutum zai yi ta ne bayan. Sannan wannan ya nuna kenan ko da a tahiyar farko kana yin addu'a in ka ga dama, ko da a tahiyar farko, saboda wannan hadisi ya zo ne a bayanin tahiyya, bai kayyade da cewa tahiyya ta farko ko tahiyya ta biyu. Kenan kuma wannan ya ƙara nuna cewa kenan a tahiyya ta farko ana yin Ana yin as-salat al-ibrahimiyya. As-salat al-ibrahimiyya a tahiyya ta farko mutum yana yin ta. To a nan kuma sai ga waɗansu matsaloli guda biyu. Shin addu'ar kowace iri za ka yi, ko kuwa sai addu'ar da ta tabbata a Ƙur'ani ko a sunna? Idan muka ce kowace irin addu'a ce, ma'ana ko da kai da kanka na iya ƙirƙiro larabci ka yi addu'arka, ko kuwa a'a, liyatakhayyar min al-adiyati ma sha mimma sabata fil kitabi aw sunna, ya zabi addu'ar da yake so, amma da sharadin da zamanto tana Qur'ani ko tana a sunna. Babu ko shakku zaman lahiyar ka shine ka zabi addu'ar da ta tabbata a Qur'ani ko sunna ka yi ta. Musamman Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya bashi jawami'ul kalim, zai yi magana gajera wadda ta ƙunshi ma'anoni masu yawa. To kai kuma wataƙila sai kai shahi ɗaya kana jero kalmomin da larabci, amma baka iya kawo abin da Annabi ya kawo a jumla ɗaya ba sallallahu alaihi wasallam. Haka addu'o'i na Alqur'ani. Yanzu idan ka ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana, ga yamin a duniya da lahira alkhairin da bai shiga cikin wannan ba. Anas ibn Malik yana zaune ne ce Anas ayi muna addu'a, ya ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ce amma Anas wannan irin mutanen mu ne na yau kenan, wanda idan mutum ya zo ya ce malam wallahi ina da matsala, me matsalar ke? Ce wallahi kaza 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 kaza, ayi muna addu'a. Sai ka daga hannu kai addu'a, bai shin ya gamsu an yi addu'a. Amma da zaka dunkulo kashin jaki bayan garin dabba ka ce mishi amshi wannan, ce wannan ka ji malamai. In ba wani abu ka dunkula ka ba da ba, ka ce abin ne ko a sarkawa, a rataya, a jewa, a turbuɗe, to bai ganin addu'ar tana da fawa, zai ganin ta sako-sako. To wannan wallahi ba karamar musiba ba ce. Da haka mutum ya takaita da addu'o'in da kamar yadda Imam Ahmad yake cewa ka zaɓi wa ghairuhu, da wasu daga cikin masu suka ce addu'o'in su zamanto wanda sun tabbata cikin Qur'ani da Sunna. Da haka buƙatar taka sai ka nemi cikin addu'o'in Qur'ani da Sunna wanne ya dace da buƙatar ka, sai ka kawo ta a wannan wurin. Yanzu misali, idan mutum ya shiga damuwa sai ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, ko hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Wannan ba matsalar da ba za ta yi magance ma ba duniya. Duba Annabi Ibrahim, duk kahiran duniya a wannan lokacin suka game kai saman shi, shi kadai aka ɗaure shi, aka yi tara wuta, aka hasa, aka ɗauke shi, aka juwa, aka jewa shi ciki. Ya ce hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Allah ya ce qul la ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Kawai sai ga Annabi Ibrahim ya hito, bai dama wata laya ba, ba ba shi wani guru ba, ba ba shi wata munduwa ba, wannan kawai yayi. Kuma ka je ka gwada in kana da matsala, wallahi in dai ka yi imani kawai za ka ga Allah ya ma fathun qarib. Daman da ka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, ka dogara Allah kenan, ga Allah kenan. Allah kuma ya ce wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Bari ba ku wata kissa walla wata kila ta kara muku hargishi. Wata ran na karanta wannan addu'a kawai ina zaune na karanta ta, afwan, ina kwance, sai na ce yau bari in dana in gani in yi hasbi Allah mi za ta kawo. Kuma alhamdulillah lokacin ba wani tsanani ba nake ciki, kawai na kwanta yana ta hasbunallah kwana ya ɗauke ni. Wallahi ba a yi magariba ba, kawai sai gani da moto bakin gida, kawai sai na ga ana sabke kaya. Ce to kaga wannan hasbunallahu ta ci shi. Eh, ce wannan hasbunallahu ta ci shi. Ka je ka gwada, kada kai shakku. In dai ka yarda da Allah, wallahi buƙatar duk matsalar da gare ka, ka je ka gani hasbunallah wa ni'mal wakil takfika, ta ishe ka. Kana neman wani aiki, kana kasuwanci ta rikice, ko kuma wani ya tsangwame ka, ya dame ka, ya sha ma kai, kawai ka je ka yi mai hasbunallahu wa ni'mal wakil, kana kwancinka za ka ga zai zo maka zalilan, yana kaskantacce, saboda Allah madaukakin sarki ya ainihin ɗaukar maka fansa saboda ka dogara gare shi. To haka malamai sun tattauna wata matsala dangance da wannan ne, suka ce to a cikin sallah shin za ka yi addu'a wadda ta shahi ma'ana wadda ta shahi lahirar ka kadai ne ko haddata duniya?
Muna fahimta? Ma'ana cikin sallar farilla za ka yi addu'a wadda ta shahi duniya ko ta lahira kaɗai ce za ka yi? Waɗansu suka ce a'a, farilla Allah ne ya ɗora. In ka zo kana cikin farilla kana ce Allah ka bani kaza, ka bani kaza, ka bani kaza, kamar dai kana nuna na yi ma farilla, to ni ma sai ka biya ni. Muna fahimta? Haka waɗansu daga cikin malamai suka fahimta. Amma waɗannan nasoshi da suka zo suka ce fali ya takhayyar min al-mas'alati ma sha, annabi bai kayyade ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To tahiyya daga annabi sallallahu alaihi wa sallama nau'ukanta suna da yawa. Wannan sifatu salati ne na Imam Al-Albani a gabana. Za ku ga wanda yake da sifatu sala za ka samu sigogi guda shidda wanda Albani ya kawo, nau'in tashahhudi daban-daban. Na farko ya kawo na Abdullahi ibn Mas'ud, na biyu ya kawo Abdullahi ibn Abbas, na uku ya kawo Abdullahi Ibn Umar, na huɗu ya kawo ta Abu Musa al-Ash'ari, sannan ya kawo ta Umar bin al-Khattab. Ta Umar bin al-Khattab shi ne yakan ce at-tahiyyatu lillah, az-zakiyatu lillah, at-tayyibatu lillah, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina, zuwa ƙarshe. Da haka in ta wannan ta Umar ka iya, ita kake yi, falillahi alhamdu wal minna, ta wadatar. Amma lalle mutum ya zamanto ya iya su gaba ɗaya shine mafi kyau. Ta shidda wanda ya kawo ita ce ta Aisha radiyallahu anha. Da haka in ka iya waɗannan nau'uka na tahiyya, sai ya zamanto na ɗaya ka hardace sunnonin annabi sallallahu alaihi wasallam, ka hardace sama da sunna ɗaya, hadisai shidda dukkan su ka hardace su. Sannan kuma kowanne ka yi aiki da shi, za a baka ladar shi. Ya ka zo kiyama ana rabon lada, ina wanda suka yi tahiyar Umar, za ka zo ka tsaya. Ina wanda suka yi tahiyar da Abdullahi da Abbas ya rawaito, za ka zo ka tsaya. Duk wanda aka kira za ka zo ka tsaya. Amma in guda kaɗai ka iya, to kaga da an raba ladar masu yin wannan guda ɗin, shikenan ba za ka shiga cikin sauran ba. Saboda ƙurewar lokaci ba za mu iya karanto su ba gaba ɗaya, sai dai mu kwana a nan insha Allah ta'ala. A darasi mai zuwa sai mu tashi a hadisi mai bi wannan. Ko da yake kayan wannan, ga waɗansu fa'idodi. Fa'ida ta farko, Malam Salim yana cewa qala at-Tirmidhi al-Hakim. Akwai at-Tirmidhi, ba wancan mai sunan ba, akwai al-Hakim. Yace man arada an yahziya min hadha as-salami alladhi yusallimu al-khalq fi salatihim falyakun 'abdan salihan. Yace duk wanda yake so ya ci nasara, ya samu gara basar wannan addu'a da bayan Allah ke yi cikin tahiyya ta cewa assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina, ka kasance cikin wannan addu'a din, falyakun abdan salihan, to ka zama to bawa Allah na gari. Duk wanda ya tahiyya ko yana kinka, duk sallah sai ya maka addu'a. Muna fahimta? Da haka falyakun abdan salihan. Na biyu ya ce ya dace ga mai sallah a lokacin da ya zo yake tahiyya ya dinga halartowa a zuciyar shi ambaton bayan Allah gaba ɗayansu da annabawa. Ka dinga halartowa a zuciyar lokacin da kake cewa assalamu alaina wa ala ibadis salihin, ka dinga halarwa a zuciyar ka cewa kana nan ga yi ma mala'iku, kana yi ma annabawa, kana yi ma dukkan muminai, kana yi ma dukkan muminai. Fa'ida ta uku ya ce Alƙaffal Ashashi yana cewa duk wanda ya bar sallah to ya cutar da musulmai gaba ɗaya. Ma'ana rishin yin sallar ka ba wai gare ka kaɗai take tsaya ba, ta shafi dukkan musulmai. Saboda me? In ka zo cikin tahiyya ya kamata ka yi wa dukkan musulmai addu'a, sai ya zama to baka yi sallar ba. To tunda baka yi sallar ba, kaga baka yi musu addu'ar ba. Tunda baka yi musu addu'ar ba kuma ka ainihin cutar da su, tunda ka sa wani alkhairi ya ainihin kubuce musu. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wanda akwai damuwa.
Na'am.
Shi mai bayyanar da tahiya matsayin shi na mamuma kowa ne kaga sani shi.
Wanda yake bai.